Wannan ne wanda yake fatan a kashe ɗan uwana, ni soyayya ta da wani ban taɓa cewa wani je ɗan uwanka ma ku faɗa da naka ɗan uwanka. Bari hakan ce saka wato a kashe ɗan uwanka ko kai sa hannu ka kashe ɗan uwanka, ba wanda muka taɓa irin wannan alaƙar. Amma mu suna ɗaukar rayukan mu ko faɗan gaskiyar da muke ba mu san daɗin rayuwa ba, haka Allah ya halicce mu. Wani mutum zai ɗauka wai a kashe ma ɗan uwa yana murna ka salwantar da ɗan uwanka, shi kuma yana can suna zaman lafiya da nasa ɗan uwan. Kuma wai kai yana ma ji haushin yana nuna ma a fuska ya ji haushi baka bari a kashe ɗan uwanka ba. To wannan yana ban mamaki, ɗan uwana ba ɗan uwanka ko ba akan gaskiya ba. Wanda wannan zaluncin ko arni aka yi wa ko kirista ne bai kamata mu da aka san ba a tsaya tsayawa akan gaskiya mu goyi baya ba. Amma sai ga mutum wai ya ji haushin ka akan ɗan uwanka ba ɗan uwansa. Wallahi abin yana ban mamaki. Ni ban sa ka rigima da naka yan uwan ba, ni kuma akan da ka ce kana jin haushi na ban maka rigima da ɗan uwana ko ne burin ko fatan a kashe ɗan uwana ba. Wannan wani irin hauka ne wannan. Gaskiya wasu mutanen wallahi rayuwar dabbobi suke, ba su da bambanci da dabbobi. Bishar bin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yau da mun gano lokaci zai kure, amma ba na yana da wata ƙararrawar waƙa, wata ƙanƙararriya, sai Allah ya kai mu rana to zai zo ya cafa mu da ita insha Allah.